Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a bidiyon mu na uku wanda muke bayani akan wannan testnet namu na Mango. So a watan da zamu shiga ne dama gaba ɗaya testnet ɗin zai ƙare. Kuma yau duk wanda ya san point ɗinsa ya kai 500, akwai wani abu nan da suke bayarwa, wani gift da ake buɗewa wanda zaka samu token a ciki wanda suke bada kyauta a ciki. To in bai kai ba kaka dan ba wani abu ne. So wanda ba sa biye da mu a Telegram za su iya zuwa su yi searching ɗin channel ɗinmu kai tsaye, za su iya yin joining a ciki domin samun wasu abubuwa da muke sawa. So a cikin task ɗin da suka bada, akwai mutane da yawa wanda ba su gane task ɗin ba, duk da cewa na yi bidiyo na biyan da ake yin check in. To amma kuma akwai bidiyon da ya kamata na sake yi wanda gashi kuma yanzu za mu bayani akan yadda za ku yi participating a cikin bridge da ake yi ta hanyar amfani da wannan application ɗin da suka bada. Yanzu dai za mu koma cikin website ɗin namu kamar yadda kuke gani. Idan ka shigo ga cikin website ɗin suna, za ka fara yin login tukunna da abunan ɗinka, da extension ɗinka kenan da muka yi installing na kan browser kenan ko. Wanda bai gani ba zai iya zuwa ya kalli bidiyo na farko, zan sa link ɗinsa a description na wannan bidiyo. Duk da ma wasu suna cewa background music ɗin yayi yawa, to sai daga baya na duba ne ma kuma na ji haka ɗin. So amma duka dai an gyara daga na biyun har zuwa kan wannan wanda muke yanzu haka insha Allah. Yau bayan kun yi connecting ɗin wallet ɗinku, sai ka yau ƙasa. So wannan task ɗin nake magana guda biyu, kun gansu nan, da wannan da kuma wannan. So amma abu mafi muhimmanci ma da za mu yi magana a kansa shine shi wannan na biyun kenan. Bara mu shiga kansa ku ga abubuwan da suke buƙata. Bayan ka yi downloading ɗin, akwai na Android, akwai kuma na iPhone kenan, duka za ka iya zuwa ka sauke su. A nan sai suka ce ka yi connecting da wannan Mango wallet ɗin naka da kuma shi wannan wata ke da suna wannan extension ɗin na BingDex ɗin nan, BingDex app. To ka yi connecting ɗinsu. In ka yi connecting, za ka dinga connecting na wannan 10 point ɗin. So ya za ka yi kenan? So misali yanzu za ka danna wannan link ɗin, sai ka sauke na Android idan kana amfani da Android. Idan kuma da iPhone kake amfani, sai ka danna wannan. Bayan ka sauke, abin da za ka yi dama, idan ba ku manta ba, shi wannan extension ɗin da muke aiki da shi, ba za ku gan shi, shi wannan extension ɗin kenan na Mango wallet ɗin. Idan za ka buɗe shi, dole za su baka wani passphrase ɗinka da za ka je ka ɓoye. Duka na yi magana a bidiyon mu na farko. To wannan passphrase ɗin su za ka yi amfani ka zo ka shiga cikin wannan application ɗin da muka sauke na ƙarshen nan, wannan BingDex ɗin nan, kun gan shi. So sai ka zo ka buɗe shi, shi ma za ka yi creating wallet ɗinka, za su baka passphrase, shi ma ka je ka ɓoye passphrase ɗin, zai ma amfani shi ma nan gaba. So bayan ya buɗe mana a nan, za mu sa password ɗinmu mu buɗe shi kamar yadda kuke gani. Ga yanayin yadda tsarinsa yake. Bayan na sa password ɗina, kawai zan danna, gashi nan ya riga ya buɗe mu. To amma yanzu ya zaka yi kenan? Zaka zo misali ka da farko zaka fara adding ɗin wannan network ɗin akan wannan normal wallet ne na cikin wannan BingDex ɗin. Zaka zo nan wajen kamar haka. In ka zo zaka yi add primary network ɗin nan, zaka zo sai ka danna. In ka zo, zaka zo nan ne, anan zaka same su, custom network ɗin nan. Kun gan su nan guda biyu. In ka ga ya sa plus a gaban su, to baka yi adding ba kenan, sai ka danna, zai koma minus. Ga su nan guda biyu, akwai Mango devnet, akwai kuma testnet. To sai mu koma. Abu na biyu shine wannan passphrase din na Mango wallet extension ɗinmu na kan browser, su za ka yi amfani wajen importing ɗin wallet ɗinka. Za ka zo nan wajen kamar haka, sai ka danna. So za ku gani tuntuni na riga na yi adding ɗin wallet ɗina kamar haka. To amma kai za ka zo ka danna nan wajen ne, sai ka zo ka danna wajen da aka ce import wallet ɗin nan. To a nan za ka danna ka sa passphrase ɗinka guda 12 ne haka, sai ka yi pasting ɗinsu, sai ka yi importing. So bayan ka importing, abin da za ka yi shine zai dawo da kai kamar haka. Bari in koma kan wallet ɗin. Kun ga gashi nan ya fito min da wallet ɗina kamar yadda kuke gani. Ga abubuwan mu na da yake kan, bari in koma asalin kan extension ɗina ku gani. Ga extension ɗina na Mango, na shigo kansa. Za ku ga ina da point ne guda huɗu kenan, 4.44, gashi nan anan haka. To bari na koma kan application ɗin da ne adding ɗin wallet ɗina, kun gansu na. To yanzu abin da za ka yi shine sai ka zo ka shiga wajen, bayan ka yi adding ɗin wallet ɗinka ta Mango kenan, sai ka zo ka shiga wajen da aka sa dApp ɗin nan kamar haka. Sai ka zo nan kai searching. Bayan ka yi searching a daidai nan wajen, sai ka sa Mango haka. Kana sa Mango ma kai tsaye za su fito ma da su in ka danna alama ta searching. So bai ma fito min ba ne. Yau kana rubuta Mango za ka ga sun fito ma, ga su nan gaba ɗaya. Akwai na swap ɗin nan, akwai na bridge ɗin nan, to duka za ka yi amfani da su ne.
To amma zan ɗauki na farko kamar haka. Gashi na ɗauki na farko. Idan na ɗauki na farko, kawai zan danna wajen da aka sa connect ɗin nan. Idan na yi connect, zan danna nan wajen kamar haka. Bayan na danna, kawai zan yi confirm kamar yadda kuke gani. Zai fito min kamar yadda muke yi akan wancan browser ɗin. To kawai sai na danna wajen da aka ce join now ɗin nan. To shikenan, mun riga mun yi connecting yanzu. To yanzu idan duk yanzu za ku ga yanzu misali a nan wajen za ka dinga samun point ne duk wasu kwanaki da kai kana amfani da wannan wallet ɗin da muka yi installing ɗin. To adadin kwanakin da kai amfani da shi, shi ma za ka ga ana ƙirga kwanakin kuma ana baka point ɗin a daidai nan wajen da kuke gani. To a kansa za ka iya zuwa ka yi wannan task ɗin na farkon nan. Za ka iya yin wannan task ɗin a kai. In na shiga kamar haka, za ka iya yin sa. To amma kafin nan bara na koma baya, akwai wanda ya kamata mu yi. Ok, ashe muna kan app ɗin ne. Bara na koma baya. Akwai wannan na ƙarshen, kun gan shi? Shi za mu zo mu shiga. Idan ya buɗe mun, sai na zo in danna wajen da aka sa click to claim gas ɗin nan kamar haka. Da sai in danna. Bayan na danna, za ku ga ya ce min automatically na riga na yi claiming. Gashi nan za ku ga ya nuna wani rubutu daga nan sama, kun gan shi na? To haka ake yi. Gashi nan mun riga mun yi connecting ɗin. To haka za ku yi. In baka yi haka ba ma, to ba zai yiwu ka samu wannan task ɗin da ake yi a wannan point ɗin da suke bayarwa na wannan kwanakin da suke bayarwa ɗin ba. To haka za ka yi, ka tabbatar ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, sai ka zo ka shiga yadda muka shiga ɗin nan, ka je ka yi connecting ɗin wallet ɗinka. Za ka ga wallet ɗinka ta fito. Amma abin da suke buƙata, za ka yi trading ɗin wannan AI ɗin. Kun gan shi, za ka yi trading ɗinsa. Za ka danna nan wajen kamar haka, sai ka yi copy na wannan address ɗin. To sai ka je ka turo. Za ka iya amfani da shi ta nan ɗin ma kai tsaye kawai. In ka zo sai ka yi transfer kamar haka, sai ka yi pasting address ɗin. In ka yi pasting, kawai za ka yi confirming ne, zai koma kan can. To adadin trading ɗin da kake yi da shi a nan, adadin abin da za ka dinga samu a daidai nan wajen. Idan muka zo kenan muka duba na kan task ɗin yake, bara in koma baya. So kun ga task ɗin gashi nan, ku zo ku karanta wannan task ɗin. 15 point ne will be rewarded for your buying and selling each trading. Gashi nan za ku ga duk wani trading da kai, amma akalla dai ya kai kwana 5 zuwa 25 shine abin da suke buƙata yanda za ka yi. To wannan shine da ake participating. Wannan bidiyon mu na uku kenan akan wannan testnet ɗin. To duk wanda yake tambayar ya rubuta a wajen comment. Mu haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.